Ashifa kusan ga baki ɗayanta babu wani guri da za a ce in ana karanta shi ba a cikin irin wannan. To amma idan aka ce ana karanta siffofin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Alƙali Iyad mai Ashifa ya kawo hadisai waɗanda suke bayanin siffofin zatin Annabi, to wannan ba ma ni ba, duk wanda ya saurari wannan zai ji cewa abun ba ƙarami ba ne a tare da shi. Sannan sai babu mu'ujizozi na mu'ujizozin Annabi, wanda ɗan adam dama Allah ya halicce shi yana son ya ga bakon abu. To in kana karanta wato babi na mu'ujizozin Annabi, babu wani abu da za karanta face sai yana ɗaukan hankalinka, ina baka mamaki da sauransu. Sunana Ibrahim Kabiru, kuma an haife ni a wannan unguwa ta Hausawa, gidan Shehu Aliyu Harazimi, a shekara ta 1976. Kamar da yadda aka sani cewa shi wannan gida namu gida ne dama na makaranta. Shehu na Shehu Aliyu Harazimi, tun a hannunsa muka taso, babu abin da ake yi dama sai harkar karantarwa, sai harkar karatu ko da yaushe. Alhamdulillahi, a farkon tasowarmu mun yi karatu kamar yadda aka saba a wannan nahiya tamu. Mun fara da karatun Alkur'ani mai girma, inda farkon malamin da aka samu a hannunsa shine Malam Bala na gidan Malam Isa. To bayan da muka kai wani gwargwado kamar hizifi 2, sai kuma muka koma gidan Sarkin Tsakuwa hannun Malam Baffa, Muhammadu Bello Malam Baffa. To a gurinsa ne muka kammala wato karatun Alkur'ani mai girma a tsawon shekaru da dama. Kuma daga nan sai muka shiga Islamiyya, wanda tun lokacin da muke karatun Ƙur'anin a haɗe muke yi dama da Islamiyyar da muke yi a gidan Shehu Malam Isa, babban sahibin Shehu Aliyu Harazimi, inda a nan muka yi karatu a hannun su Malam Abba, Malam Habibu, Malam Sadisu, su Malam Ali da sauransu tun a lokacin tasowarmu. To bayan nan sai ya zamanto ga karatun Ƙur'ani muna yi, sannan kuma ga karatun Islamiyya muna yi. To sai zama dukkanin waɗannan karatuttuka suna tafiya ne a tare. Lokacin da muka kammala karatun Islamiyya, sai ni sai na tafi wato Shahuci, wato wadda ake kira da Aliya, shekara ta 1988. A nan ne na yi dukkan ɓangarori guda biyu na wato jiniya da kuma siniya. A nan na kammala karatuna na sakandare. To kuma nan ɓangare na karatun Alkur'ani shi ma a daidai irin wannan lokacin muka kammala karatu, muka yi karatu na Alkur'ani, muka yi sauka a hannun shi Malam Baffa, Allah ya saka masa da alkhairi. To sai zamanto duka dai karatun yana ci gaba a wannan nahiya ko a wannan ɓangare ta wannan ainihin wato hanya da na faɗa. Wato sai zama na tafi legal wajen wato diploma. Sannan kuma a nan soro muna ci gaba da karatu na soro a guraren malamai daban-daban daban-daban. To akwai kuma malamai daban-daban waɗanda muka je muka yi karatu a gurinsu. Tun a matakai na farko-farko mun yi karatu, na yi karatu a wajen wani malami da ake kiransa Malam Sha'aibu. Maƙocinmu ne a nan, na yi karatu a gurinsa. Na karanta wasu ɓangarori na karatun hadisi da karatun tarihi. Sannan akwai wani Malam Ahmad, mutumin wato Kamaru, shi ma na yi karatu a gurinsa wasu littattafai kamar su A littattafan fiƙihu na farko-farko irin su Ishmawi, su Akhdari, su wato Askari da sauransu. Sannan akwai Malam Muhammadu na Ƙofar Na'isa, shi ma na yi karatun luga a gurinsa, abin da ya shafi irin su makama da sauransu. Akwai babban malami Malam Muhammadu Kani, wannan mahaifina ya sa ni a hannunsa, na yi karatu shi ma da dama a hannunsa, wanda shi Malam Muhammadu Kani ina daga cikin gaggan almajiran Shehu Mai Hula. To na yi karatu kwarai-kwarai da hannunsa, karatu mai ɗan dama ƙwarai. Sannan sai a yanzu wanda har kawo yanzu muna tare da shi shine Shehu Malam Abdullahi Uwaisu Limanci. Wannan malaminmu ne wanda har yanzu muna kaiwa muna komowa a gurinsa. Muna karatuttuka daban-daban a hannunsa, irin su usulul fikihi, irin su fikihu, irin su wato nahawu da sauransu. E to wannan abin da yasa aka samun wannan suna, kusan in ce shi Maulana Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu shi ne ya samun ma wannan suna. Domin shi in ma ba shi isa mun ba, shi ne wasiɗa da ta sa aka samun wannan suna. To duk biyun shi ne wanda shekara ta 2003 ya umarce ni cewa lallai ina so a mu zo mu fara karatun Ashifa a wannan zawiya mai albarka. Eh, gaskiya ne. Ni abin da na haɗu da shi a cikin abin da ya shafi karatuna na Alkur'ani, wato bai wuce abin da ya shafi rubuta shi. Shine abin da wato ya fi ɗaukan hankali na kuma ya zama kaman ƙalubale a gare ni wajen rubutun Alkur'ani. Amma wajen karantawa haka gaskiya kusan ban gamu da wahalhalu na biya karatu da sauransu ba. Cikin abokanan karatu na lallai ba zan manta da Malam Ma'azzamu, wanda ake masa laƙabi da Ma'azzamu Sufi, kuma ya rasu, Allah ya gafarta masa. To a duk sanda na ga samari sun tara hankalinsu, sun mai da hankali wajen sha'anin karatu, to wannan yana faranta min rai sosai sosai. To yana daga abin da ba zan manta da shi ba a cikin abubuwa dubanni da imin na alkhairi, wato yadda ranar da ya ce da ni idan Allah ya kai mu za mu tafi Maka tare da kai. Kaga Shehu radiyallahu anhu, wannan ba zan manta da shi ba. Wato ina son karanta Suratu Maryam da Suratu Yusuf. A'a, karatu bai fitar da mu ko ina ba. Duk wannan karatuttuka dai mu a nan muke yin su.